بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkamu da sake haɗuwa a wannan masallaci namu daga cibiyar mu ta Darul Hadithi Salafiya, kasan babban malamin mu Muhammad Awwal Adam Albani Zaria, Allah Ubangiji ya ji kanshi da rahma. A yanzu da muke magana mun shiga daren Laraba, daren 16 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 20 ga watan 8 shekarar Bature 2024. Wannan shine darasi na 78 insha Allah a cikin jerin giyar darussa na karatun wannan littafi mai albarka, Talkhisu Ahkamil Janaiz wa Bid'ah, wallafa Al-Sheikh Al-Allama Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Ibn Nuh Al-Albani, Allah madaukakin sarki ya jika shi da rahma. Jama'a masu bibiyan wannan darasi namu, idan ba a manta ba, mun shiga gabar littafin nan na biyu inda malam ya fara bayani game da bid'ul janaiz. A ƙarƙashin wannan gaba malam ya fara gabatarwa game da bayani akan bid'a da kuma wasu ƙa'idoji da ake bi wajen gane bid'a a addinin musulunci. A darasin da ya gabata, in ba manta ba, mun yi ƙoƙari wajen yin bayanin me ake nufi da bid'a, a inda muka ɗauko ɗaya daga cikin littattafan manyan malamai, Abu Ishaq Ibrahim ɗan Musa ɗan Muhammad Al-Garnati Shatibi, Allah madaukakin sarki ya jika shi da rahma, wanda ya rasu hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 790 daidai. A cikin littafin shi Al-I'tisam, wanda ya bayani game da hadarin bid'a, sai muka ji ta'arifin bid'a da kuma irin yadda ake gane bid'a a musulunci. To a cikin waɗannan ka'idoji mun karanta guda uku, lokaci ya kure mana in ba manta ba. Mun ji cewa malam ya ce abu na farko daga cikin ka'idoji da ake gane bid'a shine duk wani abu da yayi karo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na maganganunsa ko ayyukansa ko kuma ƙudurin zuci, wato aqida, ko da wannan abin wanda ya kirkire shi yayi ne a bisa ijtihadi, sunan wannan abin bid'a, tunda yana fito na fito da abin da manzon Allah yayi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fata an fahimta. Sai dai malam ya ce sai dai kadai idan ainihin wato irin wannan aiki malami yayi ijtihadi ne, to ba a cewa wannan malamin wato yayi zunubi, saboda ka'idan idza ijtahada al-mujtahidu fa asaba falahu ajran wa in akhta'a falahu ajrun wahid. Amma in yayi ne da bisa ainihin wato ganganci, to wannan ne yake da zunubi. Ina fata an gane. Na biyu, mun ji cewa duk wani aiki da ake neman kusanci zuwa ga Allah da shi, amma kuma manzon Allah ya hana wannan abu, to aikata shi da sunan ibada, da sunan neman kusanci zuwa ga Allah, bid'a ce wannan a musulunci. Ina fata an gane. Na uku, mun ji cewa duk wani al'amari wanda ba a iya sanin hukuncin wannan al'amarin sai in nassi ya zo na wahayi, ko dai alkur'ani ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abu ne wanda ba za a iya saka ra'ayi a ciki ba, an fahimta ko? Sai in an samu nassi akan wannan aikin. To sai ba a samu nassi ba, sai wani malami ya kirkiro shi, to sunan wannan aikin bid'a, kowa ya kirkiro wannan abun kuwa. Yace sai dai in sahabi ne yayi ijtihadi, to shi sahabi ba za a ce mishi yayi bid'a ba, amma kuma ba za a yi wato karɓi wannan abun ba, za a bashi uzuri saboda darajar shi na kasancewar shi sahabi. Duk mun ji misalai akan waɗannan. Akan gaba ta huɗu, a nan ne inda za mu tashi a yau. Mala ya ce dalil ma ulsiqa bil ibadati min adatil kuffar. Daga cikin ka'idoji da ake assala bid'a ko kuma da ake gane cewa abu kaza bid'a ce a musulunci, shine ya zama wannan abin ya samo asali ne daga kafirai, yana daga cikin wasu al'adu ko ainihin wato ɗabi'u nasu, sai aka aro daga gare su, sai aka zo aka gina ibada a musulunci da wannan abu.
To wannan ya zama bid'a a musulunci. Kyakkyawar misali a ƙarƙashin wannan shine bid'ar maulidi jama'a. Bid'ar maulidi kowa ya san wannan abu ne da ya samo asali daga kafirai. Kafirai ne suke da abin da suke cewa wato a menene abin da suke yi? A'a, wancan na Kirsimeti. Ina fata fahimta, Christmas da suke yi. Ai wannan biki na Christmas da suke yi suna yi ne sakamakon ainihin wato abin da suka ƙudirce wa kansu na crucifixion da suka yi na Jesus da kuma reawakening da ya yi bayan kwanaki, kamar yadda suka ainihin wato kawo a kissoshinsu. Ina fata an gane. To bayan sun kashe Yesu Almasihu a cewansu, wanda Qur'ani ya karyata wannan zance nasu, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum bal rafa'ahu Allah ilayhi wa ma qataluhu yaqina. To su a aqidansu sun kashe Isa ɗan Maryamu kuma suka gicciye shi a ainihin wato a kan wannan fila ɗin da suka gicciye shi, ya kwana da kwanaki da rana da ruwa ya gama zuba a kan shi, bayan kwanaki kaza sai ya farfado sai ya tashi. To wannan bikin tashin nan nashi shi suke yi ainihin wato da sunan Kirsimeti ai. Ina fatan kun fahimta. To kaga wannan yayi daidai da abin da ainihin wato masu bikin maulidi su ma suke yi, da nufin cewa ai haihuwan manzon Allah suke yin murna, suke yin biki. To kaga wannan ainul bid'a kenan. Ina fatan jama'a an gane, Allah ka tsare mu. To haka duk wani abu kai ta ɗauko misalai wanda aka fara ambatawa na ainihin wato birthday, wato bikin ranar haihuwa, da yanzu zaka je ka ga musulmai da dama su ma suna celebrating ɗin shi, su yi wa iyayensu, su yi wa kawunansu, su yi wa 'ya'yansu da makamantan haka, har na ainihin wato shehunne ana yi. Ina fata an gane. To duk wannan abu ne wanda aka ɗauko daga al'adun kafirai. To ginannen ka'ida ce kuwa a musulunci, duk wani abu da kafirai suke yi to musulmi haramun ne ya yi shi da sunan ibada ko kwaikwayonsu. Hasali ma ko da ibadar da aka shar'anta mana mu yi a matsayinmu na musulmai, idan wannan ibadar ta dace da yadda kafirai suke yi ko wani salo irin nasu, to shari'ar musulunci sai ta sauya shi ko ta ce a fasa gaba ɗaya. Ina fata an gane. Shine ka'idan khalaful Yahuda wan nasara, ku saba wa yahudu da nasara. Za mu zo mu ji ƙarin bayani akan wannan insha Allah. Ha'un na biyar, malam ya ce ma nafsa ala istihbabihi ba'd al-ulama'i siyama al-mutaakhirin minhum wala dalila alayhi. Abubuwan da aka samu malamai suka ainihin wato kirkiro suka ce a rinka yin shi, shi ma abu ne wanda babu laifi, ai yana da kyau, me laifin shi? Na fata an gane, ana ganin mustahabbi ne ma a yi shi. Shine wancan ka'idar ne Badwal Amali sai ke cewa wa sharruhum sufiyatun qad wada'u. Ɗan bid'an sufaye sai su kirkiro wa kansu wani ibada kuma su rinka fatan samun lada, muktasibin al-ajra fi ma yadda'u. Su kirkiro wa kansu ibada kuma su rinka yi wai suna sa ran su samu lada. To irin wannan abubuwan jama'a sunan su bid'a. Shine malai yake cewa ma nassa ala istihbabihi ba'd ulama, abin da za a samu wani malami ya zo ya ce ai mustahabbi ne, an fahimta ko, sai ce siyama almutaakhirina minhu, musamman malaman da suka zo ƙarshe ƙarshen zamanin nan, daga gare su aka samo bidiyoyi. Dama a karnukan farko farko manzo Allah ya yaba musu, ya nuna su ne mafi alkhairi. To ba a samu kirkire-kirkire irin wa'annan ba, tare da an fara samun wato aqidu na bid'a irin na khawarij da rafida da ainihin wato mu'tazila da makamancin su a daidai waɗannan zamunnan, kai tun ƙarshe ƙarshen zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa zamanin sahabbai. To amma kirkiran ibada to sai da aka zo ƙarni na ainihin wato na baya baya. To idan aka samu irin wannan aiki, to wannan aiki matsayinta a musulunci ita ce bid'a. Kar ku manta daga cikin abubuwan da muka tattauna a darasin da ya gabata, wato sharrin bid'a kamar yadda za mu zo mu tattauna a ƙarshe kafin mu shiga fasalin farko, shine duk wanda ya kirkiri wani abu ya ce a bauta wa Allah da wannan abun, to yana ƙaryata manzancin manzan Allah ne fa. Ta wace fuska?
Ta hanyar cewa yana cewa ga wata ibada da ya kamata a bauta wa Allah da ita, amma kuma manzon Allah bai yi wa mutane bayani ba. Yana cewa manzon Allah ya yi kwange, da haka saƙon shi bai cika ba, yanzu ga cikamakin saƙon shi ya zo da shi. Ba da haka suka mai da shehunansu alloli ba, suka ba su matsayi wanda ya ɗara matsayin manzanni da annabawa ba. Ina fata an gane. To sharrin bid'a kenan, Allah ka raba mu da ita. Da haka malam yake cewa irin waɗannan abubuwan wanda babu dalili a kansu, wala dalila alaihi, babu dalili akan waɗannan abubuwan, to sun zama bid'a. Kyakkyawan misali akan wannan, ka ɗauki irin abin da ake yi na wato wazifa a masallatayya na 'yan bid'a, a shimfiɗa farin kyalle, a kewaye wannan farin kyallen, a zo ana ta zikiri, ana ta ainihin wato a karanta ababe mabambanta. Da sunan me ake wannan abin jama'a? Da sunan ibada, bautan Allah, kuma ana sa ran samun lada ne a wajen Allah. Amma fa babu dalili akan shi kwata-kwata a cikin sako da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, la fil Qur'an wala fi sunnatihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma kaga yau ya zama wani addini ne zaman kansa, wanda mutane suna bautan Allah da shi, kuma suna ganin sun ma fi kowa neman kusanci da Allah da wannan aikin. Mutum ya zauna rabin awa, awa ɗaya, awanni yana ta yi, yana rangaji, yana jijjiga, ya tashi kuma yana sa ran ya samu lada. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. To irin waɗannan abubuwa jama'a bid'a ce. Babu inda manzon Allah ya ce a shimfiɗa wani kyalle, a kewaya, a rinka yin wasu zikirori ko wurdi ko wane ne ko wane ne. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Allah ya kyauta. Wawun na shida, malam ya ce kullu ibada lam ta'ti kayfiyatiha illa fi hadithin da'ifin aw mawdu'in. Duk wata ibada da aka kawo cikin addini amma babu dalilin wannan ibada sai a cikin hadisi mai rauni, kai ko ma hadisi kagagge, hadisin ƙarya wanda aka jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ibadar da wannan hadisin mai rauni ko kagaggen hadisin ta zo da ita, to ibadar nan bid'a ce jama'a. Ina fata an gane. Alal misali irin hadisan da suka ruwaito game da shafan fuska da addu'a. Ina fata an gane. Malamai suka ce kaf hadisan nan babu wanda ya inganta a ciki. Al-Imam Izzuddin bin Abdussalam ko Al-Izz bin Abdussalam, Allah ya cika shi da rahma, yana daga cikin malaman da suka ce ba ma wanda zaka ga ya gama yin addu'a kaf sai ya shafa fuska da wannan addu'a, sai ya ce illal juhal, sai turin jahilai. Haka duk yadda kake ganin mutum ya tara karatu, in dai kaga yana shafa fuska da addu'a, to ya jahilci wannan babu. To hadisan da suka zo da shafan fuska da addu'a jama'a, hadisai ne ba su inganta ba, wanda sashin hadisan suna ƙara kashe sashin su ne. Ina fata an gane. Ka karanta su cikin sunan na al-Imam Abu Dawud, zaka ainihin wato haɗu da su. To ire-iren waɗannan da misalansu, duk wata ibada wadda hadisi mai rauni ne ta ainihin wato zo da ita, to yin wannan ibadan bid'a ce jama'a. Haka irin ibadoji da ake yi na azumi a watan Rajab da sunan azumin tsofaffi, duk hadisan da suke bayyana falalan wannan azumin hadisai ne da ba su inganta ba. Imam Ibn Hajar Al-Asqalani ya yi rubutu musamman game da ainihin wato bayyana ƙarerai da ainihin raunin waɗannan hadisan, ya samu shi Tabyinul Ajab lima warada fi fadli Rajab. Zaka je ka ga hadisan ga sunan burjik. Malam Abdurrahman Ibn al-Jawzi a cikin littafin shi shi ma Kitabul Mawdu'at di ya kawo waɗannan hadisan. A ce wanda ya azumin ranar farko a watan Rajab to ya yi azumi kamar na annabawa 100, in yi na biyu kamar azumi annabawa 1000. Haba jama'a, in yi azumi kaza zai samu mataki kaza a aljanna. Duk hadisan nan ba su inganta ba. To kaga ibadar da waɗannan hadisan suka lazimta, to suna waɗannan ibadojin bid'a. Kuna fahimtar ka'idojin ko jama'a? Malai ya ce zayu na bakwai, al-ghuluw fil ibada, zaƙewa a cikin ibada, wuce makaɗi da rawa, ka ainihin wato tsananta fiye da yadda shari'a ta karantar, to wannan ma yana kai mutum zuwa ga bid'a. Shine irin yadda muka buga misali a darasin da ya gabata, mutum ya ce zai yi azumin nafila. Kun ga azumin nafila ibada ce ma'aruf, ina fata an gane, sananniya.
An gane wannan da kyau ko? To sai mutum ya ce zai yi azumin nan, amma kuma tun daga fitowar rana har faɗuwar rana ba zai shiga inuwa ba. Zai uni ne a tsakiyar rana. Annabi ya taɓa ganin wani sahabi ko wata sahabiya ta yi irin wannan alwashin. Manzo Allah ya zo ya ga mutum a tsaye, lafiya ne? Aka ce mishi wane kenan? Yace to madalla, to me ya same shi? Wai ai yayi alwashin zai yi azumin nafila ne kuma zai una a rana. Sai manzo Allah ya ce a'a, babu wannan a musulunci. Ba abin da Allah zai yi da wahalar banzan da yake sha. Azumi ibada ce mai lada, ya dawo inuwa ya karasa azumin shi, amma wannan tsayuwan wahalar da yake yi babu lada. Jama'a an gane wannan kyau da haka addinin musulunci baya son mutum ya rinka zaka, yana zakewa, yana zakalkalewa, yana wuce makaɗi da rawa, yana wuce gona da iri. Musulunci baya son wannan. Haka har ila yau jama'a, Imam Bukhari ya fitar da hadisin da wasun shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shigo masallacin shi, sai ga wani igiya haka an gicciye tsakanin dirka da dirka, igiya haka kamar ana shanya a masallaci. Manzo Allah ya ce a'a, me ya kawo wannan kuma? Sai aka ce ai ɗaya daga cikin matanka ce ta zo ta ɗaura. Lafiya an mai da masallaci wurin shanya? Ya ce aka ce a'a, wai ai in ta zo tana sallar dare ne, in ta ji ta gaji shine sai ta yi hangin kanta saboda kar ta yi bacci. Manzo Allah ya ce ku kwance shi, ku kwance shi, ba ma sai na tsaya na ji sauran ƙarar baya, ku kwance shi. Kowa in zai yi ibada yayi gwargwadon nishaɗin shi. Fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Allah baya kosawa sai kun kosa. Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Annan ne manzo Allah sai faɗi waɗannan ka'idoji. Ashe kaga musulunci bai san iya yi. Ina fata an gane. So ka tsaya iya inda aka tsaida ka. Waqifu haythu tu'maru. Jama'a an gane wannan da kyau ko? To zakewa wajen ibada jama'a yana kai mutane zuwa ga bid'a, Allah ya kyauta. Sai ha'un na takwas kuma na ƙarshen su. Malai ya ce kullu ibadatin atlaqaha ash-shari'u wa qayyadaha an-nasu bi ba'd al-quyud مثل المكان أو الزمان أو صفة أو عدد. Malai ya ce duk wata ibada da Allah ya shar'anta ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malam Nasiruddin Albani yana ainihin wato rifarin zuwa ga manzon Allah da kalman ash-shari'u, tare da malamai suna ganin hakan ba daidai ba ne. Fa inna ash-shari'a huwa Allah. Allah shine mai shar'anta ibadoji. Amma wasu malamai suna kawowa saboda ai shari'o'in ta hanyar manzon Allah ne muka san su. Ina fata an gane. To amma ina fatan ku fahimci wannan. Daga cikin malaman da suka yi wannan ta'aliki akwai Professor Samir Ibn Amin Az-Zuhairi, Allah madaukakin sarki ya kara mashi lafiya. Ɗaya ne daga cikin ɗaliban Malam Nasiruddin Albani. Haka sauran ma irin su Mashhur Alu Salman. Da haka yana nufin cewa duk wata ibada da manzon Allah ya zo ya karantar cewa ga yadda Allah ya ce a bauta mashi, amma ba a sa mishi kaidi ba, ba a yi mishi boundary ba, ba a yi mishi iyaka ba, sai wasu mutane daga baya su suka zo suka yi mishi limitation, ko ta hanyar wurin da za a yi, ko lokacin da za a yi, ko sifar yadda za a yi, ko kuma adadin da za a yi. To wannan iyakance wannan to ya zama bid'a. Ko kun fahimci ka'idan jama'a? Yawwa, da haka idan shari'ar musulunci ta ba da dama cewa mutum na iya yin ibada iri kaza ba tare da an mashi wato da baibayi ba, kamar wajen ambatan Allah. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alkur'ani ya shar'anta mutum na iya ambatansa ambato mai yawa, uzkurullaha zikran kathira. To wannan ambatan Allah, umumin ambatan Allah, mutum na iya yi gwargwadon iyawan shi. Amma waɗanda shari'a ta zo ta ba da ƙa'idoji da conditions, to wannan ba a wuce condition ɗin. Kamar yadda aka ce in an sallame sallah a yi istighfari sau uku, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wannan haka ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan istighfarin nan ko duk yadda kake son yawan ibada ba za ka yi 30 ba, in kai 30 ka saba, saboda manzo Allah uku ya ce. An fahimta ko? To inda ko ba iyakance maka ba, to nan kuma ka je kai tai kada wanda ya iyakance maka. To shine irin ibadodi da zaka ga har ila yau ɗan bid'a suna badawa cewa mutum ya je wani zikiri guda dubu kaza da ɗari kaza da adadi kaza. To.
Wannan iyakance wannan bid'a ne jama'a. Ko a ce ba za ka yi abu kaza ba sai ka je mararraban kan hanya, sai ka tsaya a wajen ka yi wannan abin da nufin bauta ko ibada, to wannan wuri da aka sa ya zama ainihin wato bid'a. Ina fata an fahimta. Abin da ake so shine idan shari'a ce ta faɗa, to ka tsaya inda shari'a ta karantar. Amma in ba shari'a ta yi wannan iyakan ba, to idan kai yanzu ka yi bid'a. Jama'a, mun ji ka'idojin ko? To waɗannan su ne ka'idoji guda takwas da malam ya ainihin wato ambata cewa daga cikin wato hanyoyi da ake gane bid'a kenan a musulunci. Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga ainihin wato bid'a. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan su ne matsayin
Na'am. Yana daga cikin ire-iren su. Baba na tambaya kawa cewa menene matsayin carbi. Ina fata an fahimta. Malamai sun tabbatar da cewa dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya karantar da yin tasbihi, to ya karantar da cewa a yi ne da hannu. Manzon Allah wata rana ya zo ga ɗaya daga cikin iyalan gidansa tana ambatan Allah, tana tasbihi da ainihin wato abin lissafi, sai annabi ya ce i'qidha bi al-anamil, ki lissafa, ki rinka yin wannan lissafin da kan yatsu. Ina fata an fahimta. Sai manzo Allah ce fa innahunna mas'ulatun muntantaqatun yawm al-qiyamah, domin ranar tashin alkiyama su ne za a tambaya, su za su ainihin wato yi jawabi a ranar tashin alkiyama. Kuma shi kanshi manzo Allah, kamar yadda al-Imam Abu Dawud ya rawaito hadisan, aka ce kana ya'qidu tasbih bi anamilil yadi yumna. Manzo Allah ya kasance yana lissafin ambatan Allah da tasbihi da yake yi da ainihin wato yatsun shi na dama. Da aka haɗawa da na hagu ma to ba daidai ba ne. Ko mun fahimta? A ƙarƙashin wannan abin da ya tabbata shine a yi su da ainihin wato yatsu na dama. Wasu malamai sai suka yi ta cewa akwai wasu riwayoyi da ake ce wasu daga cikin sahabbai suna yi, amma waɗannan riwayoyin malamai sun tabbatar da rashin ingancinsu. Waɗanda su kuma suka inganta sai suka ce don haka idan mutum yana buƙata ko saboda shekaru zai rinka ɓatan lissafi, to idan ya samu abin da zai taimaka mishi suna ganin ba laifi. In ya tabbata an samu wasu sahabbai sun yi, suka ce ba laifi. Amma su ma ba ce daga annabi ba, wancan kuma kaji daga annabi ne. To kaga yanzu da su waɗannan malaman da wancan, wa Allah ya aiko maka? Manzon Allah. To wa in tuti'uhu tahtadu, idan muka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya mun shi. To barantana kuma yanzu a zamanance da carbin ta zomo wani abu da aka mai da shi sabanin abin da ma waɗancan suke magana akai, ya zama wani sha'ira daga cikin sha'air da ake bayyana wai musulunci, ya zama abin da ake ratayawa a wuya, a ɗaura a hannu, a wuyan hannu, ana barazana da shi, shehunnai na yi wa mutane muzurai. To wannan qat'an qaulan wahida bid'a ce. Ina fatan jama'a an gane. Karanta ainihin wato littafin Malam Bakar Abu Zaid wanda ya sa as-subha tarihuha wa hukmuha fil Islam. Allah ya sa mu dace. Da haka jama'a kun ji wannan shine. To bayan da malam ya gama kawo waɗannan bayanan kaf, sai malam ya cika shi muqaddiman da cewa wa tafsilul qawla ala hadhihi al-usul muhalluhu al-kitab al-mustaqil insha Allah ta'ala. Wannan ya ɗan kawo mana ne a gurguje a taƙaice, ya ce bayani mai faɗi game da matsalar bid'a, to bayani ne da ake buƙatar littafi sukutun da guda. Sai ce in Allah da kuma yana sa ran zai yi wannan aikin. Shine wancan da muka yi mana ishara tun farko game da ainihin wato qamusul bid'a da yayi nufi yi tare da Malam Nasiruddin Albani, ya riƙa yin wasu ayyuka inda yake saka waɗannan bayanan. To amma wancan littafi da muka kawo mana, wanda za mu zo mu ƙara karanta wani gaba ciki yanzu nan insha Allah, na al-I'tisam na al-Imam Shatibi, to shi ma littafi ne wanda ya kwankwatse wato matsala game da bid'a, wanda ya feɗe tun daga kai har wutsiya. Ina fatan gani, bai bar komai ba sai da ya zan ya tattauna, sai abin da ba a rasa ba. Sai malam ya ce wa min al-mufidi an turaji'a ma'a hadhihi al-qawa'id muqaddimati li bid'i al-hajj wal umrati waz ziyara.
Idan kana son ƙarin fa'ida, sai malam ya rifarin ɗinka zuwa ga wani marji, ya ce ka koma cikin littafi na a inda na yi wani muƙaddima, littafin da na rubuta game da bid'o'i da ake yi wajen aikin hajji da umara da ziyarar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan littafin nan nashi ne shahararre a wanda ya bayani game da hajjatul nabi sallallahu alaihi wasallam. To yayi bayani game da ka'idoji ƙari akan waɗannan da muka ji. Malam ya ce to in kana son ka yi ƙarin bincike akan su, ka je ka ɗauki wancan ka karanta, zaka gan su insha Allah. Al-matbu'a fi akhir kitabi, wanda an buga wannan gaban a ƙarshen littafi na hajjatun nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kama Rawaha anhu Jabiru radiyallahu anhu. Wato bayani game da hajjin manzon Allah, hajjin annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kamar yadda babban sahabi Jabiru dan Abdullah ya ruwaito daga manzon Allah. Ya ɗauko wannan hadisin ne riwaya al-Imam Muslim, wanda Jabir dan Abdullahi ya bayanin zuwa aikin hajjinsa tare da manzon Allah. Allahu akbar. Wannan shine aikin hajji ƙwaya ɗaya tallin tal da manzon Allah ya yi din rayuwar shi. Shi yasa tun daga shiri da aka fara yi na wannan aikin hajjin, musamman manzon Allah ya sa aka yi ta shela shekara kafin wanda shi manzon Allah ya je, ya ce a gaya wa mutane baɗi mu haɗu da su a aikin hajji. Da haka mutane, Jabiru ya ce tun daga fitowar mu Madina muka ga mutane suka cika gaba da baya, hagu da dama, duk inda ka kalla mutane ne kawai. To shi ko Jabiru da shi da sauran sabon da suka yi mana aikin jaridancin nan, daga fitowar manzon Allah suka fara riwayan hadisi har aka je aikin hajjin, har aka dawo. Alherin Allah ya kai ga sahabban manzon Allah. To wannan hadisin da yake ya tattara matsaloli da yawa, shine Malam Nasiruddin Albani sai ya ɗauki wannan hadisin, sai ya ce zai yi littafi musamman game da sifar aikin hajjin manzon Allah kamar yadda Jabiru ya rawaito shi. Shine shi kuma ya baza wato capacity shi wajen faɗaɗa bincike, wasu gaɓoɓin da wasu sahabban suka ba da labari Jabiru bai ba da ba, ya tattaro maka su sai mai da shi littafi guda. Yana nan juzuyi kankani haka, kamar girman wancan da muka zo da shi na Tahzirus Sajid ɗin nan. Muna nan da shi a maktaban nan namu, kuma yana nan alal hawa, mutum na iya a samun PDF copy soft ya sauke ya karance shi. Daga nan zuwa gari ya waye zaka iya karance shi insha Allah. Ina fata an gane. To a cikin wannan littafin da ya je ƙarshe shine sai wannan bayani game da bid'o'i da ake yi a aikin hajji. Alal Nasiruddin Albani kenan. Mashru'in da ya ɗauka wa rayuwar shi kenan. Project ɗin da ya ce shi zai ƙare rayuwar shi akai kenan, kuma Allah ya taimake shi akan haka ya gama rayuwar nashi. Yace taqribu sunna baina yaday al-umma. Za mu kusantar da sunnan manzon Allah ga kowa. Gashi yau daga cikin irin wannan alkhairan mu ma muke samu a ibadoji, a aƙida, a suluki, a ɗabi'u, a mu'amala, komai ya ce irin na manzon Allah. Sai yasa shi duk in an zo sai ya ce maka ga yadda manzon Allah ya da ya ce maka ga na manzon Allah kawai sai ya ƙyale. Ya rage kai kuma zaka ɗauki na manzon Allah ne ko na wasu. Shi yasa ka ji littafin Ahkamul Jana'iz ɗin nan, tun da ka ji muke karatu sai ka ji ya ce ga dalili ayan Alkur'ani ko hadisin manzon Allah, ga maganganun malamai. To haka ake son ka bauta wa Allah, ka koma ka mutu salin alin ba tare da kayi shakka abin da kai ba. Amma in zaka makale da wani da wani da wani, to zaka wayi gari ka zama tantirin dan bid'a. To kuma muna ji kullum in muka zo za mu yi darasi a nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yake fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Allah ka tsare mu daga wuta. Da haka malai ya ce in ka karanta wannan littafin zaka ga bayani, au fi akhir risalati, ko kuma ka koma ƙarshen risala da na rubuta ita ma har ila yau da na sa mata suna Manasikul Hajji wal Umra, wuraren ibadoji a aikin hajji da umra. Ina fata an fahimta. Dukkan su littattafai ne wanda an riga an buga su, walillahi alhamdu. Kuma kamar yadda nace muna nan da su a wannan cibiya tamu, sannan ana iya samu su zassauki yanzu akan ainihin wato internet insha Allah. Wahiya tutba'u al'an tab'ahu thalitha. Kun gani ko? Yace a lokacin da yake wannan rubutun, ba yau ɗin nan da muke karatu ba, ya ce ana na ana sake bugun wannan littafi na Manasikul Hajji wal Umra, wato third edition, ana yin bugu na uku.
Bayan na farko da na biyu wanda yayi, sai ce fa innaha muqaddima hamma nafi'a. Wannan muqaddimar to mai muhimmanci ce ƙwarai da gaske kuma mai amfani bi iznillahi ta'ala, da iznin Allah maɗaukaki. Falnashra al'an fil maqsud. Sai malai yake to bari mu bar bayanan haka, yanzu bari mu koma bayanin bid'o'in jana'iza. Kun tuna dama karatun jana'iza muke ko? Shine yake son ya kawo mana bidiyoyin da ake aikatawa, amma sai ya tsaya mana bayani game da hadarin bid'a. To kafin mu kuma mu shiga daidai wannan gaban da muka karanta, in ka karanta aslu na yi wato ahkamul jana'iz din, zaka ga babu wannan gaban ƙarshen nan da muka karanta. Tun daga wa minal mufidi an turaje, wannan na daga cikin abubuwan da suka zo a cikin talhis din da babu a aslu din. Ina fata an gane. To kafin min qabla an nashra al'an, kamar yadda malamin ya ce, kafin mu shiga kai tsaye zuwa bayanin bidiyoyin jana'iza, to akwai wata gaba da nake son karanto mana a cikin wancan littafi na al-I'tisam, wanda da ita za mu karkare waɗannan bayanai sai mu shiga fa aqulu qabla al-wafati, waɗanne bidiyoyi ake yi idan mamaci na jinya kafin rasuwa. Kun san daga nan muka faro karatun cewa idan mamaci na a dabda rasuwa, a lokacin da yake jinya na rashin lafiya, me da me ya kamata a yi mishi? To za mu zo mu ji me da me ake yi a daidai wannan gaban da ba su dace da sunna ba. To kafin sannan sai mu koma cikin wannan littafi na al-I'tisam a mujalladin littafin na farko, babi na biyu, inda malam ya bayani game da haɗarin bid'a. Ina fata an gane, da kuma irin ainihin wato maganganu da suka zo a Ƙur'ani da sunna da maganganun manyan malamai wanda suke bayyana irin illa da haɗarin bid'a da kuma ma'abuci bid'a. Allah ka raba mu da bid'a. Kamar yadda ka'ida kenan a wajen malaman Ahlus sunna ko Imam Shafi suke cewa al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bitamwihi. Ilimi shine ka zo ka ce wa mutane Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sannan ga abin da sahabbai suka ainihin wato faɗi game da karantar wanda suka koya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan aya da ainihin wato hadisi. Jama'a an fahimta ko? To shine da ya zo babu sai ya ce zai fara kawo a bayani na naƙali da na aƙali, wato a hankalce haɗarin bid'a sai fara tattaunawa. An fahimta ko? Ya nuna haɗarin da ya kamata mutum ya gane cewa ko da a hankali ne bai kamata mutum ya rinka aikata bid'a ba, dan kana musu game da wahayin da Allah ya wa manzon Allah kenan, kana cewa manzon Allah bai cika idar da risalar da Allah ya aiko shi da ita ba. Kaga wannan taɓa mutuncin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan na daga cikin hadarin da yan bid'a ke ciki amma ba sani ba. Allah ya kyauta. Shi yasa abin akwai ban mamaki kaga wai ɗan bid'a amma ya zo yana kumfan baki wai shi yana kare janabin manzon Allah. Kai ɗan bid'a, kai da ake son ka je kai wal ghusl min al janabati tukuna, ka dawo ka shiga cikin addini tsaftatacce, amma kai za ka yi magana ka ce tsawo kana kare manzon Allah sallallahu da bid'a. Allah ya kyauta. To bayan da ya kawo wannan sai ya ce to bari mu dawo kan a nassoshi al-manqul wanda aka samu da suka bayyana matsalolin bid'a. Sai ya fara kawo ayoyin Alqur'ani. Ayar farko da ya kawo, ayan nan da ta zo farkon farkon suratu Ali Imran, wallazi anzala ala abdihi alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Nan ya fara dabdala, ya kawo fassarori da manzon Allah yayi a cikin ainihin wato hadisansa wanda suna nan birjik a cikin kutubul i'tiqad, irin su al-Lalaka'i, irin su al-Ajurri, irin su Ibn Battah, irin su ainihin ga sunan birjik suka yi ta fassarawa. Manzon Allah ya ce idan kana son ka gane masowa zuciya, da Allah ya ce fa yattabi'una minhu ma tashabaha minhu ibtigha al-fitna wa ibtigha ta'wil. Masu rauni a zuciya, sai ya ce to waɗannan su ne masu bin shubuhatul Qur'an, ba sa aiki da muhkamat. Yace in bid'a kenan, tun daga hawarij da rawafi da makamantansu, Allah ka tsare mu. Har ya zo can ayoyin ƙarshe-ƙarshe na cikin suratu Ali Imran ko na tsakiya-tsakiya, faɗin Allah madaukakin sarki yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ya kawo fassarori daga manyan sahabbai irin su habrul umma Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma.
Ka karanta ko da cikin tafsirin Ibn Kathir, Abdullahi dan Abbas ya ce yawma tabyaddu wujuh, ranan da wasu fuska za su haske, sai ya ce wujuhu ahli sunna, fuskan ahli sunna kenan ranar alkiyama su ne za su yi haske, Allah ka sanya mu daga cikin su. Yace wa taswaddu wujuh, wasu fusaku su ma za su yi duhu, za su yi baki kirin, sai ya ce wujuhu ahli bid'a, fuskokin yan bid'a kenan. Ka karanta Abdullahi dan Mas'ud dan Abbas shi ya wannan tafsirin. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Allah ya sa mu dace. To bayan da ya gama kawo ayoyin ya tattauna su, zaka ga tattaunawa mai faɗi mai tsayi. Sai ya ce kuma bari mu ɗauko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rinka kawo hadisai, shi ma ya fara da hadisin Bukhari da Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man haddatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Da riwayar Imam Muslim daga Sayyida Aisha, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Nan ma ya rinka kawo hadisan yana tattauna su, yana kawo su game da hadarin bid'a, har ya zo kan hadisin Jabiru dan Abdullah da Abdullahi dan Mas'ud, wanda kullum in mun zo darasi a nan da shi muke farawa, da manzo Allah ya ce fa inna kulla muhdathatin bid'a wa inna kulla bid'atin dalala wa inna kulla dalalatin fin nar. Ya tattauna ya nuna haɗurran bid'a a sunnan manzon Allah. Sai kuma ya ce to bari mu ɗauko daga maganganun sahabbai. Ya fara daga maganar Umar dan Khattab wanda ya bayani game da haɗarin bid'a. To zance na biyu a ƙarƙashin waɗannan zantuttuka da ya ɗauko na sahabbai, to shine nake son an yi wato karanto mana a cikin insha Allah. Gashi malam yake cewa ya ce fa mimma ja'a an sahaba, daga cikin maganganu da suka zo daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma saha an Umar bin Al-Khattab, shine wanda muka ishara. Sai ya ce wa fi as-sahihaini, sai kuma magana da ya zo a cikin sahih, wa fi sahihi an Hudhaifa radiyallahu anhu, daga Huzaifa ibn al-Yaman. Kowa ya san waye Huzaifa ko? Allah ya ƙara mishi yadda, sahibu sirri. To yana da kyau ka saurara ka ji waɗannan zantuka, domin shi ne sahabi ɗaya da su kansu sauran sahabban suka yadda annabi na sirranta mishi magana. Kina akwai wasu maganganu masu tsada da za a iya ji a wajen shi kadai ba tare da an ji a wajen wasu ba. Da shi yasa nake kasan karanto mana zantuttukan Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya kara mishi yadda. Annahu qala, bar ku ji abin da Huzaifa yake cewa, ya ma'ashar al-qurra. Aka ce wata rana ne ya shigo cikin masallaci sai ga alarammomi sun zauna suna ta kwani ana ta karanta alqur'ani, sai ya tsaya a kansu ya ce ya ku taron makaranta, istaqimu, ku tsaya kan tafarkin da manzon Allah ya karantar da Qur'ani kuma ya sa a yi karatu a bisa wannan tsarin. Wato hatta a cikin karatu to idan ka zo da bid'a ba za a karɓa ba. Shine ka ji wani malami shi ma ya rubuta littafi ya sa mishi bid'ul qurra, bid'a makaranta alqur'ani. A ciki ya kawo irin mutum ya gama karatun alqur'ani sai ya ce sadaqallahu alazim, bid'a. Ba ya ce ka faɗa? A ina aka ce maka ana cike karatu da kalmar sadaqallahu alazim? Bid'a ce. Na fata an fahimta. Amma kaga yanzu qurra'u suna yi ko ba sa yi? Ga bidiyoyi nan na wato irin wasu karatu da za ka rinka jin lahani a ciki. Duk wannan bid'u ne daga to Huzaifa sai yake gaya wa makaranta yake istaqimu, ku tsaya wajen karanta alqur'ani yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Sai ya ce faqad sabaqtum sabaqan ba'ida. Kafin ku fara karatun Qur'ani yanzu ai wasu sun yi haka ne ko ba haka ba ne? Kuma wasu nan manyan mutane ne, manyan malamai ne, almajirai ne na manzan Allah. Manzan Allah ne ya koya musu, suka yi akan idan manzan Allah, nabi ya ce sun iya. To tunda har wasu sun riga ku yi, to in za ku yi naku karatun ku tsaya a yadda irin yadda suka yi. Ko kun fahimta? Shine kaga har ila yau malamai ba su gushe ba, alƙalamin su bai kafe ba, suka yi rubutu game da sifatu qira'atin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaya sifar karatun manzon Allah? Kaga dai karatun manzon Allah kamar yadda matar shi Ummu Salama ta ba da labari, tace kana yaqifu ala ru'usil ayi. Manzon Allah yana karatun alqur'ani baya gwama aya da aya. Duk yadda ka so to sai ka rinka yankewa, Duk ƙarshen aya sai annabi ya ja numfashi. Yace idan ya zo sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ya ja aya alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Haka annabi ke karatu. Da haka kaji ƙari iwa ne da mai kira'a ne yana yi, kai ma kana son ka kwaikwaye shi, inda ya gwama ayoyi ya saba wa na manzon Allah. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Bid'a. Jama'a an fahimta ko? Da haka ya ce qad sabaqtum sabaqan ba'ida, wasu sun riga ku karatun. Sai ya ce wa in akhadtum yaminan wa shimalan, idan kuka rinka fantarewa hagu da dama, shine ba ku bi tafarkin waɗancan ba, laqad dalaltum dalalan ba'ida. Yace kun zama batattu, batattu kuma waɗanda batan su ya bayyana. Kaga me Huzaifa yake cewa a nan? Shine duk abin da za ku yi ku irin na sahabbai shine daidai, shine garanti, domin su ne Allah ya ce in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Har ila yau ya ce warwiya anhu, daga dai Huzaifa an ƙara ba da labari min tariqin akhar annahu kana yadkhulu al-masjida. Kun gani ko? Zai shigo masallaci ne, fa yaqifu ala al-hilaq, sai ya zo ya tsaya akan halqa. Sun san halqa ai ko? Wannan da'ira na masu karatu ɗin nan. Fa yaqulu, sai ya ce musu ya ma'asharal qurra, ya ku taron makaranta, islaku at-tariqa. Kun ga wannan karatun da kuke yi, to ku tsaya akan tafarki da ainihin wato magabata suke akai. Fala in salaktumuha, idan kuka bi irin tsarin koya da koyarwa da karantarwa da karanta alkur'ani da waɗancan magabatan suka bi, sai ya ce laqad sabaqtum sabaqan ba'ida, su ne suka gabace ku, su ne magabatan ku, kuma sun yi muku fintin kau, ba za ku iya kamo su ba, amma ku bi hanyar su. Jama'a gane wannan da ke ko? Yace wala in akhadtum yaminan wa shimala, idan kuma kuka fandare kuka ce a mu za mu irin na ɗan gwalangwasan ƙarshen zamani ne, da haka ba za mu irin na wa'ancan ba, sai ce laqad dalaltum dalalan ba'ida, hakika kun bata bata mabayyani. Allah ya kyauta. Wa fi riwayat Ibn al-Mubarak, a wata riwaya na Malam Abdullahi ibn al-Mubarak ya ce fa wallahi la in istaqamtum laqad sabaqtum sabaqan ba'ida, idan kuka tsaya kuka yi irin karatun sahabbai, to hakika su suka riga ku yin karatu a bisa tsari wanda ya dace. An fahimta ko? Wa anhu aiba, har ila yau Huzaifa ya ce akhwafu ma akhafu ala nasi ithnatan, abu biyu ne muke jiya wa mutane tsoro. Wannan zamanin sahabbai kenan fa, bayan manzon Allah, ku ji tun lokacin suke kwaban mutane game da bid'a. Dan girman Allah a wancan lokacin ya kamata a fi jin tsoron bid'a ko a zamanin mu na yau? Amma shine wai sai a ce wai a daina magana akan bid'a. Yanzu da mutane suka dirka ki, zaka zo akwai wani maganar shi, wata maganar shi da nake hari, ita ce za mu karkare akai insha Allah. Za ku ji irin abin da Huzaifa ya faɗi game da hadarin bid'a. Allah ya kyauta. Huzaifa ya ce abu biyu nake ji wa mutane tsoro. Na ɗaya, an yi kusaru ma ya rauna ala ma ya'lamu. Yace a wayi gari mutane su rinka ganin girman abin da suke aikatawa saman abin da suka sani a ilmance. Ga abin da karatu ya ce, ga abin da iliminsu ya gaya musu, sun san shi ne daidai, amma saboda suna jin nauyin wane da wane a aikace sai su rinka ainihin wato koyewa. Alherin Allah kai ga malam Albani namu, irin abin da ya taɓa gaya mana kenan wata rana, ya ce sun je wani taro a Sultan Bello Mosque, an gayyaci manyan malaman ƙasa da Ahlus sunna da waɗancan 'yan bid'a. Wai shine wai daga cikin malaman sunna, tunda an yi gayya ne gwamnati ne, sannan akwai malaman bid'a, wai sai suka zo domin su ma su samu shiga, suka rinka sajewa suna kamanceceniya da 'yan bid'a. An zo za a shiga wajen taron, sai wani ya je ya siyo carbi, carbi ba ya shigo da shi. Malam Albani ya ce kawai sai muka jira wajen, ina ganin shi na je na kama carbin na tsinka kafara, ce wallahi muna da rai ba za ka yi bid'a ba, ƙarya ne wallahi. Wai saboda wai a ce wai shi bai da zafi, ba haka ake yanzu ba. Wai sai a ce wai ai shi kun ga shi ba ruwan shi, shi ana tare da shi, to za ku yi tarayya a wuta. Wallahi jama'a haka manzon Allah ya ce, Almar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyama. Da haka kowa an riga fa an yi wamtazul yawma, an riga an haska, kowa ya san ina ne hanyar gidansu. To dan me zaka rinka yi wa wani dan bid'a kara a daidai lokacin da shi bai maka kara akan daidai da kake akai da sunna ba, kai sai ka yi mishi kara akan bid'a? Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Wai ka ga wai malami yana iddiayin sunna, amma yan bid'a na taron maulidi, wai shi ma sai ya je, wai saboda ya ga wata yarinya yana son ya surkuntaka da su zai aura, ko in za su sa sunaye a waɗanda gwamnati za ta ba kujerar aiki haji, shi ma ya tuna da shi ya sa sunan shi. Wannan wani irin lalacewa ne jama'a. Allah ya kyauta. To kun dai ji ya ce kada ku kuskura, ina jiya muku tsoro akai zamanin da mutum zai san abu kaza ba kyau, amma wai saboda kara wai sai ya rinka yin abin, amma a karatu shi ya karanta ya tabbatar da cewa wannan abin ba daidai ba ne. Jama'a, ana yi a yau ko ba a yi? Allah ya kyauta. Abu na farko kenan. Yace abu na biyu, wa an yadhullu wa hum la yash'urun. Ina jiya wa mutane tsoro a wayi gari suna tafiya akan bata amma ba su san akan bata suke ba. Me zai sa mutane su rinka hawa kan bata suna tafiya ba su san kan bata ba ne? Shine mutane an daina magana akan wannan bata. Da haka an wayi gari kowa ya saba, in ma ka zo ka ce ba kyau to sai ka zama bako a lokacin. Shine an ban mutane ba a karantar da su, ba a tace musu tsaba daga tsakuwa. Jama'a, ana fahimta ko? Allah ya kyauta. To bari ku ji ɗaya daga cikin almajiran da suka ruwaito wannan magana daga Huzaifa, shine Malam Sufyan Thauri. Qala Sufyan, Malam Sufyan sai ya ce waɗanda Malam Huzaifa yake faɗi a nan, ya ce wa huwa sahibul bid'a, ɗan bid'a kenan, su ne da wannan abun. Wallahi mafiya yawan abubuwan da kuka ji suna inkari suke aikata wannan ko sun karanta malamansu sun san abin ba daidai ba ne, amma kawai wai saboda jama'a, saboda ba sa son su bakin ciki bakin jini wajen jahilai, shine wai sai su kasa faɗi, ko in an zo an musu tambaya a kai sai su tawayo suna tarara gefe, ba za su fito su gaya wa mutane ga hukuncin Allah ba. Allah ya kiyaye. Mala ya ce wa aiba, to ga zancen na ƙarshe, ya ce har ila yau Huzaifa ya ce annahu akhadha hajaraini, wata rana ya zo ya mutane karatu practical. Ka san at-ta'limu bil fi'l awqa'a fi an-nafs min at-ta'lim bil qawl. Ka nuna wa mutane aiki aikace yafi zama a kwakwalensu fiye da ka faɗi da baki. Wata rana ya shigo cikin ɗaliban shi sai ya ɗauko duwatsu guda biyu. An fahimta ko? Fa wada'a ahaduhuma 'ala al-akhar, sai ya ɗora ɗaya akan ɗaya. Jama'a ana fahimta ko? Thumma qala li ashabihi, sai ya ce wa ɗaliban shi, hal tarawna ma baina hadaini al-hajaraini min an-nur? Ina son ku kalli tsakiyar duwatsun nan, kun hango haske ta tsakiyarsu, wato ta inda na haɗe su. An fahimta ko? Kamar misali a haka a ɗora su, sai a ce to ku kalla, kuna ganin haske? Ana fahimta ko to jama'a? Qalu, sai suka ce mishi, ya aba Abdullah, ya kai baban Abdullahi, ma nara bainahuma min an-nuri illa qalilan. Yace wallahi dan kaɗan muke hangowa na haske, tunda ɗaya ya ɓame ɗayan, da haka hasken da muke gani ɗan kaɗan ne. Kowa ya ji wannan saƙon ko? Bari ku ji abin da ya ce. Qala, sai Huzaifa ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa. Kaga waɗannan sun sha aƙida wajen manzon Allah, irin yadda annabi ya koya musu kenan. Manzon Allah shi ma ba yana faɗin haka ba, ya rantse da wanda ransa ke hannunsa. Wa kenan? Allah. Ashe wannan ya nuna Allah na da hannu. Kaji sahabbai har bayan manzon Allah ba su rinka jin nauyin faɗin wannan maganan ba. Amma yau zaka ga wani malami yana tsoro ya ce Allah na da hannu, yadullahi fawqa aydihim, sai ce ƙarfin Allah na kan hannunsu. Kaga yayi tahrifi. Wannan ɗabi'a ne na Yahudawa, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i. Da yau malamai da suna addini, shine maganar Huzaifa wancan, abubuwa biyu da yake jiya mutane tsoro, su rinka ainihin wato biyewa san ransu akan abin da suka sani na karatu. Allah ya kyauta. To kun dai je ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ya ce la tazharanna al-bid'a, Wallahi za a zo wani zamani bid'a zai watsu cikin mutane, bid'a zai yawa a cikin al'umma, hatta la yura min al-haqqi illa qadra ma baina hadain al-hajarain min an-nur. Har a wayi gari a daina ganin gaskiya saboda bid'a ta yi yawa, kowa yana aikata bid'a. Gaskiyan da ya rage bai wuce gwargwadon hasken da kuka hango tsakanin duwatsun nan ba. Wato sai ɗan dukkan Nana na ainihin wato sunna za su rinka yawo a zamanin. Sarki ya tabbata ga Allah. Ya ce wallahi na rantse da Allah, la tafshu wannan bid'a, bid'a za ta watsu a cikin mutane, bid'a za ta bi kowa lungu, kurɗi, saƙo, gida-gida, masallatai, makarantu. Bid'a za ta shiga cikin al'umma hatta idza turika minha shay'un, har a wayi gari idan wani ya ce ba zai yi wani bid'a ba daga cikin bid'o'i da mutane ke yi a zamanin, qalu, sai mutane su ta sallallami suna cewa turikati sunna, la gawa ne ya ce ba zai aiki da sunna ba. Wannan ya daidai da wani magana na Abdullahi dan Mas'ud, shi ma ya ce la ya'ti yanna 'ala nasi zamanun, mun karanta tun farkon wannan littafin, ya ce za a zo wani zamani wanda mai gaskiya za a dawo ana ganin shi shine mai ƙarya, shine wanda zai zo ya ce wa mutane ga fa hukunci haka abu kaza fa yake ba, sai a ce dan Allah makaryaci, ƙaryar banza, ƙaryar wofi, mu za ka gaya wa. Wanda shi kuma zai zo ya mutane ƙarya sai ce yawwa mai gaskiya dan mai gaskiya, shi za a yi ta posting ana reposting yana trending. Jama'a an zo zamanin ko ba a zo ba? Har wani lokacin in ka zo za ka faɗi gaskiyar ma sai ka rinka yin ɗarɗar, kana tsoro yadda mutane suka yadda da wannan ƙaryar. In ka ce musu ga yadda al'amari yake fa, wani zai iya zagin kama a lokacin, ya ci maka mutunci, ya ce shaidanin banza, malaman gwamnati kaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace za a wayi gari mutum idan ya aini wato ya bar wani bid'a ya ce ba zai yi ba, sai a ce ya bar sunna. Sai ya cika shi da cewa wa anhu qala awwalu ma tafqiduna min dinikum al-amana. Yace abu na farko da za a nema a rasa cikin abubuwan da addini ya karantar da mu shine amana. Za a rasa wanda za a iya amince da shi, a bar mishi amana ba tare da ya yi wato keta alfarman wannan amanan ba. Allah ya ce inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ard wal jibala fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Sifofin kenan. Saboda zaluncin dan adam da dan banzan jahilcin da yake fama da shi, bai san irin azabar da yake jiran shi ba a lahira, zai iya cin amana. To abu na farko da za a nema cikin mutane kenan a rasa amana jama'a. Wa akhiru ma tafqiduna as-salah. Abu na ƙarshe da za a nema cikin mutane a rasa shine sallah. Sai ce wala tunqadanna ura al-islam urwatan urwa. Za a rinka warware wato kullum musulunci, abubuwan da musulunci ya zo ya kukkulla za a rinka warwarewa, ana keta alfarman musulunci ɗaya bayan ɗaya. Wala yusalliyanna nisa'ukum wa hunna huyyab. Yace za a wayi gari mata za su rinka sallah a halin suna cikin jinin al'ada. Wani zai ce abun mamaki ko? Na'am, ta yaya zai zama abun mamaki? Ko dai saboda ɗan karen jahilci, bata ma san addini ba, bata san in tana jinin al'ada bai kamata ta yi sallah ba. Ko kuma ba wannan ba, za ta ainihin wato za a zo zamani ne da za a zo musu da wasu abubuwa na zamani, cewa ga wasu ƙwayoyi ko ga wasu allurai ko ga wasu abubuwa mata su rinka yi da sunan wato implant saboda su rage haihuwa ko su tazara ko wane ne. To me zai biyo baya? Wannan ƙwayoyi da suka sha sai su rikirkita musu al'adarsu. Da haka idan al'adar ta rikirkice sai ta kasa ɗaukan lissafin yaya al'adar ta yake yanzu. Sai ta wayi gari lokacin da take al'ada bata ma sani ba ta kama sallah. Yanzu waɗannan maganganun jama'a duk sun inganta yanzu ko ba su inganta ba? Kuna da jin tambayoyi, ku ne malamai da mata ke yi wa tambaya. Kullum za ka ji wata mata ta yi tambaya, a karamar kallawa ni ne Da ina yin al'ada na salin alin yadda Allah ya kaddara. To daga baya sai al'ada ya burkice, ba za ta gaya maka gaskiya ba daga farko. Si ta maka wayo har su zirma ka, kai musu fatawa Allah ya kama ka. Yes, of course. Saboda manzo Allah ya ce duk wanda ya mutane fatawa da jahilci, to laifin fatawan na kan shi da laifin da wanda yawa fatawa zai aikata. Yasa in suka yi min irin wannan sai in ce me yasa al'ada ta rikirkice? Why? Sai ga ana ta kwane-kwane, eh wallahi daman irin abun nan ne da ake yi, ni ma dan sai ce to sai ki je ki samu wanda ya ce ki ya miki fatawa. Allah ya kyauta. Da haka ya ce za a wayi gari mata na sallah kuma suna cikin jinin al'ada. Wala taslukunna tariqa man kana qablakum hadwa al-qudza bil qudza. Yace wallahi za a kai zamanin da za ku rinka bin tafarkin waɗanda suka gabace ku tiki da tiki, Yahudawa da Nasara, duk abin da suka yi shi za a rinka kwaikwaya, duk hanyar da suka bi nan mu ma za a bi a guje, duk inda suka ɗauke kafa nan mu za mu aza kafafunmu. Yace wa hadwa na'li bin na'al, takun takalmi da takun takalmi haka za a rinka bin su. Wala tukhti'una tariqahum, kun gani ko? Za ku rinka neman wani hanya Yahudawa suke bi, kuma sai ku bi wajen. Yasa yanzu ku dubi ayyuka na ibadoji da al'adu da ɗabi'u, kai hatta da magana wannan. Musulmai mun lalace yanzu ba waɗanda muke son mu kwaikwaya sai kafirai. Irin yadda suke magana haka muke sha'awar mu magana, irin yadda suke sa sutura haka muke sha'awar mu sanya sutura, irin yadda suke cin abinci ma da hannun hagu haka muke son mu ci. Har musulmi yau zaka ce mai kaci da dama, ya ce wallahi ni shi ya saba, shi ba zai iya ci da dama ba, ya saba ci da hagu, saboda ya je ya tarbiyyanta a hannun Yahudu da Nasara. To me ya rage a cikin ɗabi'un kafirai da ba ma yi jama'a? Me ya rage? Yace wala tukhti bikum, ba za ku saba musu ba, su ma ba za su saba muku, har a wayi gari a rinka a kasa tantance, a kasa bambance ku. Wasu lokutan har zaka ji ana cewa an yi hatsari ne sai aka ga gawa, an kasa gane musulmi ne ko ba musulmi ba, saboda shigan shi da komai ba ta inda ya kama da musulmi. Wa hatta tabqa firqatani min firaqin kathira, ya ce za a kai lokacin da sai ya rage wato ƙungiya ne guda biyu daga cikin kungiyoyi masu yawa. Taqulu ihdahuma, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin sai ta rinka cewa ma balu salawatul khams, wai jama'a yaya sallolin nan namu ya koma haka ne? Laqad dalla man kana qablana, wannan salloli da ake yi yanzu ai mutanen da suka zo kafin mu ba irin ta suke yi ba, su ba su gane yadda ya kamata su sallah ba. Inna ma qala Allah, domin Allah cewa ya aqimis salata tarfay nahari wa zulfan min al-layl. Allah ya ce mu rinka yin sallah ne a gefen yini, wato fitowar rana da faduwar rana shine tarafai, gefen yini guda biyu, sai kuma wani yanki na dare. An fahimta ko? To kaga lokaci nawa kenan ake yin sallah? Uku. Sai ya jawo wannan aya sai ya ce salloli uku Allah ya ce ayi, ba biyar ba. La tusalluna illa thalatha, da aka ku daina wannan sallar biyar ɗin nan, kuna wahalar da kanku ne kawai. Allah ya ce tarafayn nahari wa zulafan min al-layl, lokaci uku. Kai, wani zai rinka mamaki ko? Kada Allah ya nuna mana wannan lokacin. Wa taqulu al-ukhra, wasu kuma su rinka cewa ɗaya ɓangaren kenan, innamal mu'minuna billahi ka imanil mala'ika. Ai ba wani bambanci tsakanin ma masu imani. In dai ka yi imani to da kai da mala'ika Jibril ƙarfin imanin ku ɗaya, murji'a kenan. Ma fiha kafirin wala munafiqun, ba wani batun munafiki ko kafiri, in dai mumini ne mumini ne kawai. Haqqun ala Allah an yuhshirahuma ma'a Dajjal. Sai Huzaifa ya